Kuma ba su ƙoshi ba, kuma wallahi ba za su ƙoshi ba. Mu dai za mu yi ta mutuwa kan mu ta shan wahala. Yanzu a ƙasar nan malam ƙosai fa ya gagari mutane, kun lura? Ni kullum nakan buga muku misali na gida. Da an ka bi titin nan da sannan da nan za ka karya, ka je ka ba da ₦100 a yanka ma biredi, ka ɗan hada da ƙosai a hanya a kan titi ka ci ka sha ruwa fiye wata ɗaya ka tafi aiki, ba za ka nemi abinci ba sai bayan azahar. Wallahi yanzu za ka yi muguwar tafiya mai tsawo mai ƙosai ba za ka gani ba. Wake ya haura 200,000 buhu ɗaya, abin 8,000 7,000. Muna cikin karanta littafin nan gashi nan, muna cikin karanta littafin nan wallahi na sayi wake 8,000 7,000 buhuna. Amma yanzu in na zo mata na wake in ce kai shinkafa da wake ban so in ga wake rubu rubu rubu, wallahi Allah na gaya muku ba magana wasa ba, da gaske ne. Na ce a rage. Ya za a rage? Yara suna karuwa. Na ce a rage, su ma yaran a gaya musu yanayi ya canja. In na ga wake da yawa a cikin shinkafa da wake a gida na faɗa nake, saboda na da ku. To ai dole mu faɗa, sanatoci ma suna cewa a cikin yunwa suke, ko ba haka ba ne ba? Sanata guda fa fito ya ce wallahi yunwa da ke ji ne ba. To kaga ai gwanda mu zo mu fidda kanmu, ko kuwa a gigice muke. Waye jawo mana zalunci, az-zulm. Da haka ku ci da yawa ko ku ci kaɗan. Nama da a garin nan ba ka da damuwa, da ka dawo da kasuwa bayan isha'i fi sai ka ga tukuba tsire. Za ka ga tsire wani wallahi wani mai tukuba ka san har layi biyu yake yi, ya yi wannan ya biyo da bayan wannan. Yanzu ya isa? Bai isa. Yawanci masu tsire sun daina a garin nan. Ka san me? Wallahi ba riba. Wani mahauci ya ce malam duk iya tsikara tsiranka in ka je ka sayo nama ka zo kana tsikarawa wallahi sai an maka jaje. Ya ce ba ƙaramin mai ƙarfin jari ne da dabara ba yake wannan. Ba a yi. Kuma ku lura ku gani, bini bini da aka ce sayo mun balangu, sai a ce ai yanzu ba za a samu, sai an yi doguwar tafiya. An daina yi, an daina. Da bini bini da ga yara 'yan mata shinkafa da wake taliya babu, ta isa ta sai shinkafa ta yi jaura, wallahi bai zai yi ba. Da koyaushe za ka zo bakin titi za ka ga mai koko, tsohuwa ta zo tana koko, koko a farin roba da siga da waye, bini bini ka ce ga 50 dina a baka. Yanzu babu. Me ya jawo? Arzikin da Allah yake bawa Najeriya ne ya rage? A'a wallahi karuwa yayi. Abinda ake tona a ƙasa, ribar da ake samu, alherin da ake samu, shine Allah ya rage ya daina bawa ƙasar? Akwai wani shugaban da ya isa ya ce mana ba a samun kuɗi a ƙasar nan? Gafiyoyi ne suka ƙara yawa da ɓeraye. Amma ku yi haƙuri, kun san wannan bayanin ba a so, bari dai in bar shi a haka, in tsaya mu saurara a haka. Ba sa so wallahi, ba sa so, ba sa so. Eh, amma mun ji jiki, kaga dole mai bayani. Yanzu kun gane wannan hukunci na shida? Summa abba'a ashabahu wa da'a ahlal wadi ila al-islam, فبرز رجل منهم فبرز إليه الزبير فقتله، ثم برز رجل آخر فبرز إليه علي فقتله، حتى قتل منهم 11 رجلا. كلما قتل منهم رجل دعا من بقي إلى الإسلام فقاتلهم حتى أمسوا وغدا عليهم، ولم ترتفع الشمس قدر رمح حتى أعطوا ما بأيديهم، وفتحها عنوة، وعامل اليهود على الأرض والنخل. فلما بلغ يهوذا تيماء ما وطئ به رسول الله صلى الله عليه وسلم أهل خيبر وفدك ووادي القرى صالحوه على الجزية وأقاموا بأيديهم أموالهم وما دون وادي القرى إلى المدينة حجاز، إلى المدينة حجاز.
Wa min wara'i dhalika min ash-Sham, thumma insarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raji'an ila al-Madina. Abu na bakwai anan a dunkule a wannan paragraph din, Ibn al-Qayyim abin da ya nuna mana shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama, waɗannan mutane ‘yan Wadil Ƙura da suka kai wa Annabi farmaki da sahabbansa da harbi da kibiyoyi har aka kashe Mid'am ɗin nan. Allah da ikonsa, manzon Allah sai ce bari mu musu da'awa. Ba cewa mu zo mu rama, mu zo mu yi kaza, mu zo mu kaza, ai ce bari mu musu da'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai musu da'awa, ya kiraye su zuwa musulunci, da'ahum ila islam. Ya haɗa sahabbai ya ce ku zo mu musu da'awa zuwa musulunci. Kurin sai wani a cikinsu ya bullo ya fara faɗin baƙaƙen maganganu cewa in kun isa musulmi ku fito. Dama idan za a yi yaƙi gaba da gaba, yanda ake yi, sai ɗaya ɗan tsokala sai i fito, wanda i shirya, jarumi mara tsoro, zai zo da takubansa ko da dokinsa da kayan faɗansa da silkensa, sai ya fito. Shine baraza. Kawai sai ya fito ya challenge musulmi. Annabi yana ƙoƙarin kiransu zuwa ga musulunci, kawai sai wannan mutumin sai gashi ya fito. Yana fitowa, Zubairu ibn al-Awwam yayi pot, sai ya fito, duka ɗaya masa ya zubar da shi. Malam, kaji jarumai, kaji maza. Yana fitowa, fa baraza ilayhi Zubair fa qatalahu. Ana kiran ku zuwa ga Allah, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, ku bi musulunci, har zaka zo ka ce ka in ya fito fa yin zage-zagen, in ba a amsa ba, ba zai shiga kan musulmi ne. Zai ce mata ne ku, mata ne ku, in wani ya isa ya fito. Haka suke faɗa, in wani ya isa ya fito. Zubairu sai ya fita, suna haɗuwa ya zubar da shi. Daman Zubairu sunansa. A'a, sai wani ya sake fitowa a cikin kafiran. Kar ku manta na gaya muku yadda kes ɗin ya faru. Annabi yana zuwa wurin, ba aure, suka fara harbo kibiyoyi, sun ɓuya a cikin bishiyoyi da kwarurruka, har suka kashe mai bawa. To yanzu abin da yake faruwa ne yake muku bayani. Bayan an kashe wancan, sai ba ashe sun shirya wannan alayi ne kawai, sai wannan shi ma ya daɗa fitowa. Yana fitowa, fa baraza ilaihi Aliyun fa qatalahu. Ali bin Abi Talib sai ya ce Zubairu koma fito. Sai shi Aliyu sai ya fito ya tinkari mutumin, sai ya sake zubar da shi. Daman sunansa Aliyu maɗaukaki ke. Hatta qutila minhum ahada ashara. Wannan ya fito a kashe, wannan ya fito a kashe, wannan ya fito a kashe, sai da aka kashe mutum 11. Wannan yana nuna cewa ashe musulmi duk inda yake baya ɗaukan kaskanci, lima nuta daniya. In aka ce kule, ina cewa cas. Amma a yaushe? A lokacin da yake da cikakken imani da bin Allah da taƙawa. Lokacin da musulmi ya saki addini, za a ja shi a ƙasa ne, a ƙasa, kamar yadda yanzu ba mu da baki, a ƙasa suke jan mu. To da su ake zuwa sha giya, da su ake bin mata. Arne ba ruwansa da ƙur'ani ko hadisi zai cuta, musulmi sai ya cutar da arne ba zai yi ba. Haɗa kyakkyawa da mummuna da musulmi ake yi. Da abin da muka sani a Najeriya, a kudu ake kidnapping, arna ne kafirai suke kidnapping a kudu. A iya shekarunmu da muka sani, haka ne ko baka ba ne? Muna mamaki a ce yanzu wani ya saci wani. Su sun san abin da yanzu Allah ya takaita musu, musulmi sun karɓa. Su musulmi da suka karɓa nasu da gaske suke su. Yanzu duk inda aka kwashe ka ko aka kwashe wani, wanda zai bugo waya a yi magana a biya shi kuɗi musulmi ne dan uwa. Da wahala ka ji ana magana da arni, haka ne? Mun karɓa aikin. To yaya za a yi mu yi nasara akan abokanan gabanmu alhali mun koma ayyukan da suke yi munana shi muke yi? Da a iya saninmu Ko yaro a nan Kano ya sani ba karuwa sai a Sabon Gari. Har zuwa ake a kalli karuwai suna shan giya a Abedi, a wane ne, New Town, a wacece, duk sunan wurare da ake shan giya. Ba a san karuwanci ba a cikin ƙoƙuwar birnin Kano sai an je Sabon Gari. Sukan dama ba musulmi ba ne, su sha giya. Amma yanzu ba sai mutum ya je Sabon Gari ba, a cikin gari, a cikin unguwanni, a bakin titinmu yanzu ɗin nan in za ka je ƙofar gidan Murtala nan za ka ga 'yan mata kala-kala wanda za ka ɗauka. Akwai wurare a garin nan 'yan mata, ko jiya wajen 11 dare ina wani wuri a nan gurin, ana ta yayyafin ruwa-ruwa, sai ga yara 'yan mata 'yan ƙanana ba su wuce shekara 17, 16 ba, a cikin samari tsundum suna ta harkoki. Suka ɗago kai suka ganni, na gansu, na ce Allah ya isa. A cikin gari tambayan da ne na ce yanzu wannan ina uwarta, yanzu wannan ina ubanta? Yara ne 'yan mashalo mashaya kurin, amma ga 'yan mata galla-gallan 'yan mata suna tattare da su. Wannan karuwa okoto ce? Ba okoto ba ne, Bahaushiya ce musulma ba fulatana. Da haka zinace-zinace da ake yi a cikin gidaje da garuruka da unguwanni da ɗakunan samari da matasa da biki idan an yi, gidan picnic, gidan rawa, gidan mai da ba a ganin inda ake kama mace ko ai wani abu sauransu, sai an je gidan giya an yi kaza. Yanzu ko musulmi ne zai zo mai zuwa masallaci sahun gaba, zai aurar da yarsa budurwa, zai je kama event center naira miliyan 3, ya gayyaci maza ya gayyaci mata, a ce a kunna kiɗa da waƙa, yan mata su zo su yi rawa, samari su kama su kuma a ɗau hoto a kai. Ba a yi? To ya za mu yi nasara akan abokanan gaba? Ya za mu ɗaga hannu mu ce wai yau Allah Allah ya saurare mu? Kuna kallo na ina kallon ku, mu muke yi. Wai yau malam Bahaushe wai matansa sun fi ƙarfinsa a gida. Wani talaka miskini ya ce mini, malam wallahi ina neman addu'a, yar ƙaramar yarinya ta abincin da za mu ci a gida ya gagara, aurar da ita ɗin ina tabi ina neman taimako in samu kuɗin gado da katifa. A yanzu haka ɗin nan yau za a kai ta, wallahi tallahi malam babu kuɗin katifa, ban gama biyan kuɗin gadon ba ma. Ya ce wallahi malam sai kawai na ga ana raba invitation a gidana, wannan yarinyar budurwa tana raba invitation da ita da uwarta, ana buga waya, yaushe ne ne kamu, to ina ne gidan event center din? Ya ce har sun je sun kama event center. Ya ce a ina kuka samu kuɗi? Shi fa yana neman masarar da zai ci, yana ta buge-buge zai aurar da yarsa a gigice yake. Ashe an hada baki da uwar yarinya ko da saurayin ko da yan uwa ko dangi, duk gudunmuwar da suka samu gaba ɗaya ba za su ba mai gidan ba, shi suka harhaɗa. Yarinya ta ce ba za a yi mata abun kunya a yi aurenta ba ta kama event center ba. Tantanin ta je ta biya kuɗi, kiɗa ya fara nuna, ana jira za a tafi. Ya ce ku bani kuɗin event center nan in je in ƙara sa in sayo yarinya na katifa. Na ce wa dattijan, dan girman Allah ka kai ta babu katifan nan, don Allah kar ka kai ta, kai ka ci bashi ka kai katifa, ko su dawo da kuɗin wannan event center su sai mata katifa, ko ka kai ta haka. Ka ce wa mijin, kai kai me ka nema a wajena ba ɗiya ba, ga ta na baka, ina magana katifa, Allah bai ce in kai ma katifa ba. Wato waɗannan abubuwan suna damuna ƙwarai da gaske. Allah ya raba mu da kaskanci. Duk lokacin da wani ya fito aka kashe shi, annabi sai ya je ta musu wa'azi, ku shiga musulunci, ku shiga musulunci. Ina muku bayanin yadda ɗan adam yake ɗaukan kaskanci ne. Me yasa wannan mutane ake ta kashe su? Saboda sun ƙi su bi Allah. Kai ma din yau in ka ƙi ka bi Allah, wulakantuwa za ka yi hannun abokanan gabanka, su ja ka a ƙasa, su tozartar da kai saboda ka bar Allah. Ka kasa fahimta, ka kasa ganewa, kana can kana neman solution din a wani wuri daban. Sun raba ka da Allah, sun raba ka da tunanin mai kyau, sun raba ka da tuna shari'a. Ka manta da kai barna da laifin da kake yi, kana tunanin samun waraka a wani wuri. Wani shaki, wani shashata shine zai jagorance ka. Ya za ka samu nasara? A sai dai in ka ta addinin kuma. Da ka dole musulmi mu dawo hayyacin mu, san me muke yi, mu roƙi Allah, mu yi addu'a. Kuma ita kanta addu'ar Sai ta samu shimfiɗa mai kyau take karɓuwa. Ka gane? Ita kanta addu'ar ka ɗaga ka roƙa ɗin sai ta samu base mai kyau, shimfiɗa mai kyau. Ba kowa ne in ya ji yayi addu'ar ake karɓa ba. Allah ya gara mana hannu. Manzo Allah ya ci gaba da kiransu zuwa ga musulunci har ya yaƙe su har suka kai yamma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansu da suka sha wahala sai da suka ɗebo abin hannunsu suka zo suka miƙa mai. Har kuma ta fa annabi yana zuwa Wadil Qura ɗin, me aka tarbe shi da shi? Kibiyu. Yau gashi da ya tsaya akan gaskiya, gashi sun da kansu sun miƙo abin da ke hannunsu sun bashi. Da ƙarfi annabi ya buɗe Wadil Qura unwatan ko anwatan. Yayi mu'amala da Yahudawa akan wannan guri na Wadil Qura da dabinan da suke wannan guri, yace ga ka'ida, ga yadda za ku rayu. Yahudawan Taima'a sun samu labari irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya buɗe wannan gari na Wadil Qura da ƙarfin tuwo. Kuma ga yadda yayi wa Khaibar, ga yadda yayi wa Fadak, ga yadda yayi wa Wadil Qura. Sai su kuma suka ce to mu kan muna so, su Yahudawan Taima'a kenan. Sai suka ce ya manzon Allah, muna so kai sulhu da mu, za mu rinka biyan kuɗin haraji. To malam, ka ji asalin inda ake biyan haraji. Asali a ƙasa wanda ba musulmi ba ne yake biyan haraji. Za ka zauna a ƙasan mutum da ba taka ba ce, to za ka biya a haraji. Ko kuma wanda ya zo yana neman alfarmar ya zauna a garinku, sai ku ce da shi ba za ka zauna ba sai ka rinka biyan kuɗin kaza kaza. In ba ku gane ba, kamar duk jirgin da zai sauka a airport ɗin Malam Aminu Kano, to hukumar jirgin sama ta saka wani kuɗi, jirgi bai zai sauka ba sai ya biya, ba zai tashi ba sai ya biya, saboda ba nasa ba ne. Kamar duk wanda zai zo ya yi maka amfani da wani wuri naka ne mallakanka, shi kuma bako ne zuwa yi, to ya ɗauki kaza ya bayar. To amma yanzu al'amura sun canja, ɗan gida, ɗan ƙasa, ɗan waye shi yake biyan haraji. Akwai wanda wani bako yake biya ko kafiri yake biya wani daban, akwai kuma wanda ake maslaha a ƙasa, a zamantakewar ƙasa. Gwamnati ta ce to dan mu iya riƙe ƙasar mu, mu iya riƙe jihar mu, to za mu rinka sassa kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza ana cirewa saboda kowa ya ba da gudunmawa wajen raya ƙasarsa. Akwai wannan ya halatta, ba laifi a karɓa wajen kowa. Suka ce ai sulhu da su. Manzon Allah kuma mai son sulhu ne yayi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya juya ya koma Madina, yana cikin ɗaukaka da kuma ci gaba a cikin addininsa. To shine daga ƙarshe suna hanya dare ya kama su, bacci ya kama su, shine falamma kana bi ba'd tariqi arrasa wa qala li Bilal, sai ya ce wa Bilal, Bilal za mu kwanta bacci, ko za ka yi gadin mu ka tashe mu in sallah asubahi ta yi, ka taran mana asubahi, ikla lana alfajra. Bilal ya ce ba komai, zan tashe mu. Bilal yana ji, annabi ya kwanta ya ta bacci. Bilal ma ba sai bacci ya kama shi ba, har asubahin ta yi, har rana ta fito, sai da annabi ya tashi. Aka je aka tarar da Bilal yana ta sheka bacci. Annabi ya tashe shi ya ce ina asubahin? Ya ce ka ya Rasulullah, an samu matsala wallahi. To Allah ya mana afuwa, Allah ya samu dace. Na so mu karasa fasalin gaba ɗaya, wani sati mu tashi Ghazwatul Fath, to amma lokaci bai bamu ba, bari mu dakata anan insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓin harshe Allah ya mana afuwar sai rangwanta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له أبدا، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
A yau kwanan wata 14 ga watan 4, shekara ta 1446, watan biyu, afwan, watan Safar ba, a hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 19 ga watan 8, shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan karatunmu na muktasar da muke gabatarwa a wannan masallaci na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a cikin birnin Kano, Najeriya. Yau muna darasi na 154 insha Allah, bayan dogon hutu da muka yi tun daga azumi sai yanzu Allah ya dawo da mu. Muna can wajen ƙarshe-ƙarshen littafin a wajen bayani akan gazawat, ya ƙuƙuka da annabi ya yi, faslun fi ghazwati Khaybar. A nan za mu tashi. Wanda suke da littafi irin nawa, shafi na 229, a tsakiyar shafin za mu tashi, inda malam yake mana bayani akan darussan da ya kamata mu tsinta a cikin yaƙin Khaibar da aka yi shi a shekara ta 7 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daman haka yake in ya kawo fasali akan yaƙin, to yana mai da hankali ne akan masail fiqhiyya, matsaloli na fiqhu na addini da musulmi za su koya su rinka yi, saboda rayuwar manzon Allah gaba ɗaya abun koyi ce, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai a kawo yaƙi, sai a ce to ga darussan da za mu ɗauka, abin da annabi ya so musulmi su koya a ciki. Ba wai zai kawo tiryan tiryan bayani dangane da yaƙin ba ne, daga kaza an yi kaza, daga kaza an yi kaza. A'a, fiƙihun yaƙin yake ɗaukowa, abin da aka aikata wanda shari'a ne musulmi su aiki da shi a cikin yaƙin. Yau za mu yi magana akan abin da ya fara shine wa minha jawazu at-tafa'ulu bal istihbabuhu kama tafa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi ru'yati bil masahi wal fu'usi wal makatili ma ahli Khaybar, fa inna dhalika fa'lun fi kharabiha. Tayyib. Abinda ake nufi da tafa'uli shine a taƙaice a Hausa kyakkyawan fata, shine tafa'uli. Mu a musulunci ana so musulmi ya zama mai kyakkyawan fata kuma ya rinka yin kyakkyawan fata. Kamar ka ga wani yaro ka ce, kai, wannan yaron insha Allah zai yi albarka. Na'am, ba gaya maka aka yi ba, kuma baka da ilimin gaibu, amma kana masa kyakkyawan fata ne, zata masa kake yi. To ya halatta a yi wannan a musulunci, kuma idan an faɗa ɗin Allah yakan sa a dace. Kaga gonar wani sai ka ce, kai, wannan gona insha Allahu za a girbi masara ba kaɗan ba a cikinta. Kyakkyawan fata. Damanar bana, kai, muna sa ran za a yi ruwa, za a samu alheri, za a samu sauƙin matsin rayuwa. Kyakkyawan fata shine alfa'alu. Kaga hadiri ya taso, sai ka ce insha Allah wannan hadirin yana ɗauke da alheri. Kaga yaro yana ta zazzaɓi bai da lafiya, sai ka ce wannan insha Allah wata cuta ce da take damunsa, Allah zai kore ta a jikinsa, shikenan ya samu lafiya. Da haka irin wannan abin da mutum zai rinka faɗa na kyakkyawan fata, ya ga wani abu sai ya fassara shi da wani abu positively, shine alfa'alu yake aiki. Ba wai ka ga abu ka yi mummunan nufi ba, ba shine fa'alu ba. Da haka shi fa'al yana alaƙa ne da kyakkyawan fata da kyakkyawan nufi. An ga yaro a gida yana da ƙaton kai, sai uwar ta ce wannan ƙaton kan da kuke gani karatu ne a ciki.
Kaga ai bai zo ya girma ya karatun ba, fa'alu ne. An ga yaro ya je makaranta baya cin jarabawa, ya ta faɗuwa, baban sai ta dukansa, sai uwarsa ta ce dai na dukansa, babban ɗan kasuwa ne a nan garin. Bai ci jarabawa makaranta ba, amma kuma Allah zai masa wata irin baiwar da zai zo al'umma su amfana da shi sama da wanda ya ci jarabawa. Da haka duk yanda ɗan adam Allah ya ajiye shi akwai amfanin shi. To in kun ga abubuwa a rayuwa ku rinka kyakkyawan fata, ku daina mummunan fata. Shine gabar karatunmu ta farko, saboda manzon Allah ya yi a Khaibar da ya ga kafiran nan suna ta fita da almasahi da almakatil, duk kayan fada ne da kayan yaƙin su wanda suka yi tanadi, da kayan noman su wanda suka tanada, ya ga suna ta fita da shi, ya ce to alhamdulillah, wannan yana nuna cewa mun gama da Khaibar. Sahabbai ku kwantar da hankalinku, an kammala da su. Ba gashi suna ta fita da waɗannan kayayyaki ba, alama ne na rushewarsu. Wannan kyakkyawan fata ne. Suna shigowa za su shiga Khaibar ɗin suka gansu, annabi sai ya faɗi wannan, kuma haka aka ɗin aka samu nasara a kansu. Sai da aka zo aka ƙwace garin gaba ɗaya a hannunsu. To haka mutum duk musulmi idan ya ga wani abu ya samu mutane ‘yan uwansa, sai ce jama'a a yi haƙuri, wannan abun alheri zai zama mana nan gaba. Yanzu misalin matsin da ake ciki da damuwar da ake ciki, kaga mutane ai sun daku. To sai mu ce muna kyakkyawan fatan zaɓen da za a sake nan gaba, ba lallai wataƙila mutane su yi sakaci su yi zaɓe a kan taliya ba. Kyakkyawan fata ne muke. Wataƙila mu canja tunaninmu na zaɓe akan kuɗi, tunda ai yanzu jikinmu ya gaya mana muna nan muna ma jin jikin. To wataƙila mu fitar da ingantattun mutane a cikinmu, mutane masu nagarta a cikinmu, mu cire ƙabilanci, mu cire ƙiyayya da gaba, mu cire zafin ra'ayi na jam'iyya da siyasa, mu nemi mutumin kirki kawai mu tallafa masa. Yadda muka fito ɗin nan muka girgiza ƙasan nan, to mu girgiza ta a ƙuri'a, ko ba ka ba ne? To muna kyakkyawan fata. To mun gama da wannan, shine ake ce da shi alfa'alu, alfa'alu, kyakkyawan fata. An sa masa suna wato Annur, sunansa Annur. Sai ka ce wannan yaron insha Allah rayuwarsa za ta yi haske. Dan duk suna daman da musulmi ya kamata ya sa wa ɗansa yana amfani ne da fa'alu ya sa mai suna. Ka sa masa Abdullahi, kana so ya zama mai bawan Allah, mai bin Allah. Ka sa mata suna Maryam, kana so ne su zama baiwar Allah mai yi wa Allah da'a. Duk sunan da zaka zaɓa na ɗan da aka haifa maka, to ka zaɓi suna mai ma'ana mai kyau na wani sahabi, don yaron ya yi koyi da irin wannan sahabin, ko na wani malami shahararre. Alal aƙalli yaron ya ji cewa an sa masa sunan malami, to bari ya yi wani abu da zai gaji sunan malamin, ko sunan wata baiwar Allah babba a cikin sahabbai aka sa sunan ‘yarka, to sai ta ji an mata fa'alu ne, ana tsammanin ta yi koyi da wannan matar. Wa annan naqda yasri fi haqqin nisa'i wa dhurriyya idza kana an-naqiduna ta'ifatun lahum shawka, amma idza kana an-naqidu wahidan min ta'ifatin lam yuwafiqhu baqiyatuhum fa hadha la yasri an-naqdu ila zawjatihi wa auladihi, kama anna man ahdara dima'ahum mimman kana yasubbuhu lam yasri ila nisa'ihim wa dhurriyyatihim, fa hadha hadiyuhu sallallahu alaihi wasallam fi hada wa hada. To sai matsala ta gaba.
Warware alkawari bayan an kulla shi tsakanin abokai na zama, musulmi da wanda ba musulmi ba. Na'am, ana iya yin hilf, ƙawance, ana iya ‘yan uwantaka da alkawarin zaman lafiya. Mutane ne addinin su biyu, suna zaune a gari ɗaya, kuma suna so su zauna lafiya, kowa ya bar kowa ya rayu, ya yi kasuwanci, ya yi noma, ya mu'amala. To ana zuwa a zauna a yi alkawari, a rubuta, kar ku yaƙe mu, mu ma ba za mu yaƙe ku ba, kar ku tsokale mu, mu ma ba za mu tsokale ku ba. Idan wasu sun zo za su yaƙe ku daga wajen gari, mun yi alkawari duk da mu musulmi ne za mu kare ku. Idan kuma ‘yan uwanku kafirai suka zo za su yaƙe mu daga wajen gari, kuma 'yan garinmu ku yi alkawari za ku ɗauko makamin ku, ku taya mu mu yaƙi don mu kare garinmu, mu kare al'ummarmu. Ana iya wannan alkawari a zamantakewa tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. To ana iya kuma warware alkawarin, shine annaqda, warware alkawari. Wataƙila an fahimci ha'incin wani, yaudarar wani, wani daga cikin jama'a, ko kuma an gano suna wani kulle-kulle na cutar da musulmi da musulunci a cikin zaman alkawarin, to ana iya warwarewa, a gaya musu a ce an warware wannan alkawari. To amma akwai bambanci, Ibn Qayyim ya bayani a nan dangane da warware alkawarin mutum ɗaya da kuma warware alkawarin ƙungiya da jama'a. Yace idan ƙungiya ne da jama'a suka ce sun wani warware alkawari na zaman lafiya da aka yi ko na sulhi da aka yi, idan a ƙungiyance ne a jama'a, to wannan warware alkawarin ya shafi har zuri'arsu da 'ya'yansu da komai da komai, tun da jama'a ce ta zo ta yi. Amma in wani mutum ɗaya ne a cikin ƙabila ya ce shi bai yarda da wannan sulhu da alkawari da aka yi ba, shi ya fita a ciki, to shi kenan idan aka ce an karɓi warware alkawarinsa, to ya taƙaita ne a karan kansa shi kaɗai, banda 'ya'yansa banda matansa, don ba su goyi bayansa ba. Kun gane? To wannan shine fiqhun da malam yake so ya nuna mana. Wa annan naqda yasri fi haqqin nisa'i wa dhurriyyati idza kana an-naqiduna ta'ifatun lahum shawka, suna da ƙarfi, suna jama'a ce. Amma idan kana an-naqidu wahidan min ta'ifatin lam yuwafiqu baqiyatuhum, shine wanda ƴan uwansa ba su yi masa muwafaqa ba, sauran ba su yadda ba akan warware alƙawarin, to wannan la yasri an-naqdu ila zawjatihi wa auladihi. Wannan warware alƙawarin baya shigewa ya tsallaka hatta ainihin wato matansa da 'ya'yansa gaba ɗaya. Kamar yadda wanda ya yi zagi, aka samu zagi tsakanin juna, anna man ahdara dima'ahum mimman kana yasubbuhu, wani ne yake zagi, akwai masu zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda kuka kama ya zage ni, jininsa ya halatta. To wannan hukunci da Annabi ya faɗa, to wani ba zai je ya haura wa 'ya'yan mutumin da matan mutumin ba. Kun fahimci wannan? Saboda mutum ɗaya ne a yayi wannan. Kamar irin su Ibn Khatal. Ibn Khatal wani mutum ne bai da aiki sai zagin Annabi a zamanin Annabi. Labari ya zo, manzo Allah ya ce duk inda aka kama shi a kashe shi. Ana yin wannan a musulunci ai. Wanda ya ta'adi ya yi barna, to akan ce jininsa ya halatta. To irin wannan hukunci, to ba a cewa bari za a je jininsa ya halatta, matarsa ma, ‘ya'yansa ma. A'a, kun ga adalcin shari'a kenan. In wani ya yi laifi shi shi kadai, to a yi masa hukuncinsa shi shi kadai, kar a haɗa da matarsa da ‘ya'yansa da zuri'arsa. Shine karatun yake so koya mana. An gane wannan? To wannan shine hukuncin Annabi fi hada wa hada. A cikin wancan hukunci na farko na warware alkawari, da kuma wannan hukunci na a kashe wani da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To sai matsala ta uku. Wa minha jawazu itqi rajul amatahu wa ja'ala itqaha sadaqaha wa yaj'aluha zawjatuhu bighairi idniha.
Wala shuhudin wala waliyin wala lafzi tazwijin. Ibn al-Qayyim kenan. Duk a cikin yaƙin Khaibar mun koyi matsala ta uku ko a karatunmu kenan. Ya halatta mutumin da yake da baiwa, an san baiwa ko? Wanda yake da baiwa ya halatta ya ce ya ‘yanta ta, ya tashe ta daga matsayin baiwa ta zama mutum cikakke. Shi bawa, in bawa ne to rabin mutum ne. Kun gane rabin mutum? In diya ce za a biya, rabin diya za a bayar. Komi hukuncinsa a rabinka ne, kai yanzu kai ɗa ne cikakke, amma bawa half ɗinka ne, rabinka ne. Ya zama rabin mutum ne saboda kafircin da aka same shi yana, aka je yaƙi, aka ribato shi da ƙarfin tuwo aka taho da shi. Ya ƙi yayi musulunci, an je jihadi aka kama shi, da shi da matarsa da 'ya'yansa duk aka kamo su. To ya zama bawa, sai ya tafi gona, sai ya tafi shara, sai ya tafi kiwon tumaki da dabbobi, saboda ya yardar wa kansa da ya yi musulunci gwanda ya ɗauki wannan ƙasƙanci. To bawa dukiya ce a cikin dukiyar musulmi. Dan ana lissafa mutum yana da arziki a ce ai yana da bayi 1000, yana da bayi kaza. Kai su kasuwa ake a kasa su a sayar da su. Mutum ne da cikakkiyar halitta, komai da komai irin naka, amma bawa ne. A ina ake samun su? In an je yaƙi, abinda aka rarumo na ganima na kuɗi da mutane duk sun zama bayi. Kamar yadda aka kama Sayyidina Yusuf alaihi salam, kamar yadda Allah ya kawo kissar da ‘yan uwansa suka jefa shi a rijiya don su kashe shi, Allah ya zaɓa masa da ya mutu wanda a ɗauko shi a tsince shi ya koma a matsayin bawa, bayan shekaru in sha wahala ya sake dawowa matsayinsa. ‘Yan uwansa suka ɗauke shi saboda ƙiyayya na ‘yan uba, an gane? Suka ƙi shi, Annabi Yusuf, suka kama shi. Uqtulu Yusuf aw itrahuhu ardan yakhlu lahu wajhu abihi wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala la taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabati al-jubbi yaltaqithu ba'du sayyarati in kuntum fa'ilin. Suka ce qalu ya abana inna dhahabna wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'bu wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Qala bal sawwalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Daga nan kissa ta fara. Suka kama shi, suka wulla shi a rijiya, suka jefa shi, ya mutu, an huta da shi. Ashe da ya fada rijiyar, sai mala'ika ya nuna mai ga wani dutse, sauka a kai ka zauna. Ana tattabalin ruwa, an ɗauka ya mutu, ashe yana nan yana zaune. Wasu matafiya, waje sayyaratun fa arsalu waridahum fa adla dalwa qala ya bushra hadha gulam wa asarruhu bida'a, wa asarruhu bida'a, shine malu shayi. Suka zura guga, yaro ya kama, bawan Allah ya kama Annabi Yusuf. Suka ji gugan nan da nauyi, suna leƙa su suka ga mutum ne ya riƙe ta, ba su ɗori ta ba, suka ce a yau mun yi babban tsuntuwa. Ka duba shirin Allah, ya kamata su ruga da gudu. Kai da ka zo ɗiban ruwa a rijiya kaga mutum ya kama, ai sai ka gudu. Suka ce a sun yi tsuntuwa babba. Suka jawo shi, Allah ya riƙe igiyar bata tsinke ba. Sai da suka fito da shi suka ga ɗan adam ɗin da ba su taɓa ganin mutum mai halitta mai kyau irinsa ba. Amma abun mamaki, tun da ɗan tsuntuwa ne suka kama shi, ya zama bawa. Aka je aka kai Annabi Yusuf kasuwa, aka ɗaure shi kamar yadda ake ɗaure rago a kasa shi a taya.
Qur'ani ya ce wa sharauhu menene bi samanin baksin darahima ma'duda wa kanu fihi min az-zahidin. Aka siye shi arha bi samanin baksin, Allah ce darahima ma'duda, wasu ‘yan ƙididdigaggun dinarai aka sayi Annabi Yusuf a matsayin bawa. Shine har aka ɗauke shi aka kai shi gidan sarki, ya zama yaron gidan sarki, ya zama mai aiki, har abin da ya faru ya faru. Bawa kenan, ba wai bawa ɗin ba ne, a dole aka mai da shi bawa. To shi kaga wannan bawa ai ba a yaƙi aka same shi ba, wani yanayi ne kawai yasa aka same shi. Da aka bayi inda ake samun su ta hanyar yaƙi. Mata kuma su ne sadaku. In mata ne a ciki sai a mai da ita sadaka. Me sadaka? A mai da ita gida, ko dai ta zama 'yar aiki, 'yar tankaɗe, 'yar shara, 'yar koran dabbobi, 'yar kulawa da gida, 'yar dafa abinci, kamar dai masu aiki, amma ita baiwa ce. To ita tana da hukunci daban da 'yar aiki. Ita baiwar mai gidan yana iya mai da ita matarsa. Mata amma ba ta da matsayin ainihin mata ɗiya, tana da matsayin baiwa ce ita. Ina fata ana fahimta. Sai dai shi mai gidan idan ya ga dama ya ƙara mata daraja, ya yi mata upgrade, ya ɗaga ta daga sunan baiwa ya kai ta ta zama mai ɗiya. To shine nan Ibn al-Qayyim yake mana bayani cewa ya halatta mutum ya ‘yanta baiwarsa, ya juzu lirrajuli ko minha jawazu itqir rajuli amatahu wa ja'ala itqaha sadaqaha. Ka ‘yanta baiwar gidanka, ka ce ke yau kin samu freedom, amma kuɗin ‘yanta ki ya kamata ki bani kuɗi na ‘yanta ki. Saboda shi ‘yanta bawa akan ɗora mai wani adadin kuɗi a ce ka je ka nemo kuɗi kaza, in ka kawo ka zama cikakken ɗa. To yanzu bata ba da ko kwabo ba. To ya halatta mai gidan ya ce na ‘yanta ki kuma zan aure ki. Ta ce ina sadakinta, saboda ba a aure sai da sadaki, tunda ta zama ɗiya ai, ba ta zama ya ba. Me ya sadakinki? Kuɗin ‘yanta ki. ‘Yanta ki shine sadakinki, shine wa ja'ala itqaha sadaqaha. Na ‘yanta ki kuma kuɗin ‘yanta ki shine sadakin, kamar yadda Annabi da kansa yayi wa wata yarinya da aka ribato ta a yaƙin Khaibar mai suna Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Mace ce yar gidan wani Bayahude ne babba a Khaibar, babban su ne. Daga yin sabon aure, mijinta da yake Bayahude ne mai kishin Yahudanci sai ya ɗauko matar ita ho da ita yaƙi, ki zo mu je a yaƙi Muhammadu tare. ‘Yar amaryarsa ita ho da ita. Aka je aka sare shi, shi kan aka kashe shi, ita kuma aka kame ta. To mace ce mai halitta mai kyau kuma ‘yar manya. Sai aka ba wa wani sahabi cikin rabon yaƙi da aka samu, sai ta faɗa kason Dihiya, Dihiyatul Kalbi, sahabin nan mai kyakkyawan halitta wanda mala'ika Jibrilu yake zuwa wurin Annabi da kamarsa. Sai sahabbai suka yi mitin suka ce, kai, wannan yarinyar bai kamata a batta a hannun wani a cikinmu ba, kawai kai a ba da ita wa Annabi, Annabi ya aure ta ko Annabi ya riƙe ta, at least yar manya ce, zamanta a wajen Annabi ko zai sa gidansu su yi ta musulunta. Annabi ba shi ya neme ta a farko ba, sai aka kawo masa ya ce ba laifi. Yana karɓanta ya ce to an yanta ki, kin zama maɗiya, kuma kuɗin yanta ki da ya kamata ki bayar shine sadakin ki. Ya aure ta ya kuma tare da ita. Da wannan hukunci ne na musulunci, lau kana ana yaƙi an samu. To mateku da ake samu a gidan wasu manya a matsayin bayi, ba bayi yanzu. A fahimci wannan, mata da ake samu a wasu gidaje na manya, babu wani yaƙi da aka yi a nan a tarihi da aka ce ga waɗannan a matsayin bayi. ‘Ya'yan talakawa ne kurin aka je aka samo su a wasu wurare, aka murƙushe su, aka mai da su bayi. Don haka ya kamata manya su gyara, su gyara, su gyara.
To shine Ibn Qayyim yake cewa kuma shi ubangidanta zai iya yi mata haka ko ba da izininta ba. Yanzu kaga idan za a yi aure a shari'a, ai sai an nemi izinin mace ko? To in dai wannan yantawan ne, to ya halatta namiji ya yi wa mace haka baiwa, ya yanta ta, ya mayar da kuɗin yanta ta shine sadakinta, ya aure ta kenan, ko bai gaya mata ba, ko bai kafa shaida ba, ko bai saka wali ba. Ma'ana babu a wannan auren da za ka auri baiwarka ka yanta ta, ka ba ta kuɗin, ma'ana ka ce mata kuɗin yancinta, yancinta shine sadakinta, ba buƙatan waliyi, ba buƙatan shaida, kamar yadda idan an zo a ɗaurin aure za a samu waliyi, a samu shaida. Wala lafzu tazwij, ba a ma amfani da lafazi na cewa na auren maka ita, ba a yi, ba a yi. To kaga wannan wani wato wani peculiar yiwa hukunci ne, wato hukunci ne na daban, wanda mu a shari'a abinda muka sani, mutum baya cewa ya auri mace dole sai dai da sadaki ɗaya, da waliyi biyu, da shaidu uku, sannan sai an nemi izinin mace. To amma wannan tunda baiwa ce, alfarma aka yi mata, aka dawo da ita daraja ta ɗan adam mutum cikakke. To in har yanayi ya kawo haka, Allah ya sa aka je aka yaƙi aka samu bayi, mutum zai iya yi wa ɗaya daga cikin matan da aka kawo masa cikin ribatattun yaƙi, ya yi mata haka ko da bai nemi izininta ba, ko da ba a waliyi, babu shaida, babu lafazin an auren maka, babu, ya halatta. Hukunci na huɗu na yau, kun gane wannan? Gaba gaba ne. Wa minha jawazu kadhibi al-insani ala nafsihi wa ala ghayrihi idza lam yatadamman darar dhalika al-ghayr, idza kana mutawassilan bihi ila haqqihi, kama fa'ala al-Hajjaj bin Allat. Wa minha qabulu hadiyati al-kafir. Hukunci na biyar a karatunmu yau da za mu ƙaru da shi, ya halatta idan aka ka shiga wani yanayi, wani hakkinka zai salwanta ko kuma za a halakar da kai ko za a ƙwace maka wani abu naka, ya halatta ka yi ƙarya. Ƙarya ta halatta. Ka yi ƙarya ma wani ma, ka yi amfani da sunan wani ka yi ƙarya don ka kuɓuta, don a kuɓutan maka da hakkinka, don ranka ya kuɓuta. Ku gane fa, muna magana hukuncin shari'a ne, wanda ransa zai salwanta ko wata dukiyarsa za a ƙwace ta ko wani mutuncinsa za a taɓa, ya halatta ya yi ƙarya da sunan wani don kada ya fada cikin wannan yanayi, amma da sharaɗin ƙaryar da zai yi ba za ta cutar da wancan da ya yi amfani da sunansa ya ƙaryar ba. Kenan wannan tana daga cikin ƙarerayin da suka halatta. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wani azzalumin sarki mai ƙwacewa mutane mata, ya gan shi da matarsa Saratu ko? Ya ga kyakkyawan mace lafiyayya, matar annabi ce, mahaifiyar Annabi Ismail. Ashe wannan sarki duk mutumin da ya zo in ya taho da matarsa, to kana cewa matarka ne zai ƙwace ta. Ce tashi ka tafi, an ƙwace ta, ba taka bace. Da ya zo sai da ya tambaye shi matarka ce, sai ya ce ‘yar uwata ce. Kaga ai ba ai matarsa ce, amma me yasa yayi wannan? Dan za a ƙwace masa wani abu na shi. Barayi ne azzalumai suka saka a gaba, za su yi maka wani ta'addanci ko wani abu. Duk ƙaryar da za ka iya tunowa a lokacin ka gaya musu ka tsallaka, ya halatta.
Saboda za su zalunce ka su karɓo ta dukiyarka ko su karɓi ranka. To in ka iya tuno wani ƙaryar da za ka tsallake ka kukuta, to ka yi. Saboda wannan sahabin Hajjaj bin Allah ya yi kamar yadda aka faɗa a yakin Khaibar a cikin kisar. Ga ma kisa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Amma fa ya zama wannan ƙaryar da za ka yi ba zai sabbaba a cutar da wani ba. Kamar a ce kuɗin waye, ka ce kuɗin wane ne, sai kuma kai a sake ka aje a kama wane ne, to kaga ai zai cutar da shi. Wani babban ma'aikaci ya yi wa wani hanya ta haram, ya ta tura mai kuɗi, ya ta tura mai kuɗi, ya ta tura mai kuɗi da sunan taimako da kasuwanci da waye, aka zo za a kama shi. Ina ka samu wannan kuɗin? Sai ce a nawa ne. Ka faɗa fa in ba haka ba, ya ce nawa ne. A lokacin da zai faɗi gaskiya zai cewa wane ne ya bani, minista na kaza, gwamna na kaza, sanata na kaza, a'a wane ne na kaza, wani dai jami'in gwamnati shi yake turo mun kuɗi. Aka buga aka raya ya ƙi faɗi sunan mutumin. Yayi ne don ya kuɓutar da shi, shi a wajensa tun da ya taimake shi, duk da cewa ta hanyar haramtacciya ne ya taimake shi, yana ganin ba zai kunyata shi ya tozarta shi ba, ya yarda inda shi yake cin moriyar kuɗin, wanda duk masifar da za ta same shi same shi, iyakaci a ce an ƙwace kuɗin ne. Da ya faɗi sunansa a ƙwace kuɗin kuma a tozarta wancan ɗin, sai ya zaɓi wanda ya yi ƙarya ya ce nasa ne, in ya so ya je ya girbi azabar ƙaryar. To amma dai wannan akwai ƴar shubuha haka a ciki, akwai ɗan damuwa, ba tattauna za mu yi akan wannan ba. At least dai ya yi ƙarya ya me ya kuɓutar da wani. To shi ma wannan babin akwai shi a shari'a, musamman in kaga za a zalunci wani, zaluncin da ya kai ya tozarta rayuwarsa ko iyalinsa, sai ka ƙirƙiri wata magana sai ka faɗa, Allah ya kuɓutar da shi. To duk wannan yana cikin jawabin da Ibn al-Qayyim yake faɗa, Allah ya masa rahama. Hukunci na biyu shine ya halatta a karɓi kyautar kafiri. Idan wani arne ya baka kuɗi, ya halatta ka karɓa. In wani arne ya baka dalolin kuɗi, ya maka ihsani, ya juzu jawazu, ya juzu qabulu hadiyatil kafir. Kafiri idan ya baka wani abu a shari'ar musulunci ba laifi ba ne dan ka karɓa. Ma wasu malamai suna cewa idan ka tabbatar yana mu'amala ne da haram, to bai kamata in ya baka ka karɓa ba. Saboda annabi ya ce wa Qurayshawa lokacin da za a sake ginin ɗakin Ka'aba, ku kawo taimako, ba musulmi ba ne, ya ce ku kawo taimako mu gina ɗakin Allah saboda ya rushe. Amma duk wanda ya san yana mu'amala, ko da ke su Qurayshawan ne kai suke faɗa ba annabi ba, Qurayshawan ne da kansu suke faɗa cewa ku ba da taimako mu sake gina wa Allah ɗaki, amma banda wanda ya kawo taimakonsa ya san yana mu'amala da haram. Yanzu kaga a ce fatawar da ake cewa ya halatta in kafiri ya ba da kuɗi a gina masallaci, sai a ce eh, in ba a da dalilin cewa kuɗin da yake mu'amala kuɗin gidan giya ne, kuɗin caca ne, kuɗin karnuka ne, kuɗin kaza ne, ya halatta in ya bayar a karɓa. Ya halatta kafiri ya baka taimako ka je ka gina gida, ka je ka biya kuɗin makaranta, ka je ka ci abinci. Ya halatta idan kafiri ya ɗauki kuɗi ya baka ka soke ka ce oga na gode. A ga Ibn Qayyim ya kare mu ƙwarai. Duka wannan akwai dalilai a cikin yaƙin Khaibar din, to amma lokaci bai zai ban mu mu ta ɗauko incidents ɗin qadiyar mu ta faɗa ba, amma dai yana ciro mana madarar karatun ne. Mun gama da wannan, sai abu na shida. ثم انصرف إلى وادي القرى وكان بها جماعة من يهود, فلما نزلوا استقبلهم يهود بالرمي فقتل مدعم عبد رسول الله صلى الله عليه وسلم, وقالوا هنيئا له الجنة, فقال كلا والذي نفسي بيده إن الشملة التي أخذها يوم خيبر من المغانم lam tusibha al-maqasimu latashta'ilu alayhi nara. Abu na shida, wannan hadisin sahihi ne, riwayar Bukhari ne fil Maghazi da kuma a Muslim a cikin Kitabul Iman, riwayar Abi Hurairah. Shi kuma wannan hukuncin da yake nuna mana, duk mutumin da ya ɗauki kayan wasu ko kuɗin wasu na al'umma wanda kayan jama'a ne, sai shi ya ɗauke ya cinye ya hana kafin a raba wa mutane ya kwashe, to wuta ya ɗauka. Jami'in gwamnati ne, ɗan kasuwa ne, ɗalibi ne a makaranta, a mu'amala ce ta zama unguwa, duk abin da ya shafi kaya na mutane kuma an ce gashi a raba, sai wani ya sace, sai ya ɗebe, sai ya soke, sai ya yi amfani da shi. To in wannan abin igiyar takalmi ce, wallahi sai ya shiga wutar jahannama ya ɗauko shi. Shine kurin hukuncin da za mu ɗauka a nan. Abin da ya faru, Ibn Qayyim ya kawo mana, ya ce manzon Allah ya tafi Wadil Qura, ya tarar da wasu jama'a cikin Yahudawa. Lokacin da suka sauka a wannan guri, kurin sai suka ji barin kibiyoyi, tau tau tau, ba aune, kawai sai suka ji harbi. Adawa aka yi ta harbin sahabbai da annabi a Wadil Qura. Wallahi a lokacin akwai wani bawa a gidan annabi, bawa, na muku bayanin bawa da su, sunansa Mid'am, sunansa Mid'am, Mid'am. Pau, wata kibiya ta zo, ba a san daga ina take ba. Yana kula da dabba annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kawai sai aka ji kibiya ta harbe shi aka duba aka kasa gane daga ina ne, sai ya mutu. Sahabbai suka ce, kai, wannan yaro ya dace da gidan aljanna. Mid'am ya dace, hani allahu aljannata, ma dalla aljanna, aljanna, aljanna. Bawan annabi ne, sannan kuma gashi a yaƙi kafirai suka kashe shi. Ya ji daɗi. Wallahi suna gama faɗan wannan, annabi ya ce kalla, annabi ya ce sam, ba haka ba ne. A'a, ya ce yana wuta. La ilaha illallah. Jama'a, ina son gaya muku, duk ni dai a rayuwata, a cikin ɗan abin da nake karanta, wannan hadisin yana cikin hadisan da suke firgita ne. Ina tsoron wannan hadisin. Duk da na karanta shi, wallahi sai na ji tsoro. Malam, wannan bawan a gidan annabi yake, manzan Allah yake yi wa hidima, kuma aka zo yaƙi aka harbe shi da kibiya. Sahabbai su gaba ɗaya, sahabbai sun tafi akan cewa ɗan aljanna ne, saboda waɗannan dalilan da na gaya muku. Annabi ce kalla, sam, ba magana.